Hausa Television.
And as we started earlier, we started everything in the name of the Almighty God. And as we are going to cut this cake, we also start with His name as well. We pray He bless all the initiatives we are yet to do. We do everything in His name. We start in His name. We do everything in His name and end in His name.
Mun shake no ansa na mun bie no. Shake it before you open it. Shake it before you open it. And then pop it. Shake it one more. Now open it. Quick. Good. Wow. That's good.
About this launching, okay. The launching is about Lehigh Foundation. We are unveiling Lehigh Foundation. We started our activities last year, 2019, but we were legally registered this year. And even in the COVID-19 era, we were able to, you know, get our way through and work very well. This is the time we've gotten, you know, chance to unveil it. So now we have unveiled the foundation, we can have access to do more.
Yeah. Tell us about your challenges again.
For challenges, it's not easy, but once I've taken it upon myself, yeah, with my leadership experience in office, I discovered a whole lot of things which I can do. But I'll be leaving office very soon, and those things, because of the COVID-19, I couldn't, you know, execute. And I think with the foundation being there forever, the rest of the initiatives I couldn't execute in office, I can, you know, have the opportunity and then, yeah.
And then how to fund you?
For the funding, yeah, for the funding too. Well, we'll seek for, you know, sponsorships.
Yeah. And then if someone, he wanted to be with you or to be one of you, how is it going to?
If someone wants to partner us, the person can get to us, you know, and partner us. Yeah. Our website, www.lehighfoundation.com. And us, social media handles, Instagram, Twitter, Facebook, is Lehigh Foundation.
Nice having you this evening.
So far dai ba first time da take wanga, yeah, ababa da dama.
Kuma me kuda kira wani
Irin foundations and a je dai likita-likita da dama ana tanyan mutane, kuma ana zuwa screening, ka understand, ana zuwa ana tanyan mutane da dama. Kuma ka san duniyar mun ga waɗanda ba su da shi, to ita ta cire zuciyanta nima waɗanda ba su da shi. Ta buɗe zuciyanta, za ta tanye su, ta taimake su cikin komi.
Shi sa me kake da aka gaya mata kan wanga abu da take?
Wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya dai za mu yi mata, because ababen da take yin ga ba easy ba ne. Kuma ka sani yadda take yin ga yanzu take tashiwa. Kuma irin vision da ta riƙa, wallahi, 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 shi mu ce alhamdulillah.
Kuma me da ka gaya ma mutane kuma waje?
To mutanen waje dai, to almuhim, Ga Lehigh Foundation. To yau hakan ga mun zo muku ne da launching da komi, kuma mun zo muku ne wanda ke da wani problem duka ya zo, ba kamar mun zo muna neman taimako kawai ba ne. Kana da problem, zo ka zo ka gan CEO. Almuhim, insha Allahu za ta sa ma hannu. Kuma wanda ke waje yake da help da yake neman ya tanye ta, alhamdulillah, mun bude foundation. Kuma akwai anya wanda zai iya zo, akwai numbers mu da dama, akwai ita ma number ta dai kaya ka call.
Dr. Isaac Samad, kamar kuma na biyu zancenka shi wannan da ka faɗi kan yara, kamar wani abu ne irin haka da yaran bai kamata suke yi ba da suke yi?
Okay. In dai na gudan da dan yan faɗi ne, in aka je school, ni haka kaman boarding school na je da nake secondary school. To, in ka je, ka je ka gamu da waɗansu abokinaye. Waɗansu ba saboda komai ba, saboda dai ba su samu lokaci daga gida su fita fita, isa suka je suka samu abokinaye suka fara fifita, she su lalata. Kuma akwai waɗansu kuma ka gan kan da nike magana batun social media da abubuwan nan. Amma most of it ne yana fito kan abokinaye. Ka understand?
Me yasa ka ce abokan ne?
Domin abokanni suke kusa da ke. Su in ka samu magana su da ka koro musu. In kana jin tsoron manka su da ka koro musu. Kuma maganar da su faɗi ma wannan da ka doki. Domin mu dukan da muke ga muna cikin problem, muna da wani da muke faɗi mai kamar, oh, haka nike cikin, haka nike. Isa baka samu wani mai kirki ba, ya baka bad advice. To saboda kana son batun mai shi, she ka bi ra'ayin mai shi, she je sa ka cikin matsala.
Dr. Samad Isaka, yanzu muna son ka ba mu wani message ka guda kawai yanda da yi a san inda kake da kuma kai wane ne.
Okay. Ni sunana kaman kan da na ce, sunana Dr. Samad Isaka. Na yi aiki daga La Paz Community Hospital da Kuku Clinic. Isa wurin ne yanzu hakan kana neman ka zo Kuku Clinic ka gani. Wurin ne yanzu.
Mun gode da samun ka, Dr. Samad, Allah ya bar muna ku, irin ku muke so, mu kuma zama mai mu kuma mu fara proud, kuma mun gode wa Allah muna cikin proud, Allah ya ba mu sa'a da mun gode sai. To, kamar yadda dai kuma batun award, muna son ka gaya mana shi kuma award ne shi kuma me yasa kuka ba bayar?
Ka gani akwai mutane da yawa da suka taimakon mu, suka tanye mu, kamar yadda Hausa TV ya zo ganna. Kuna taimakon mu, kuna bari aikin mu na zuwa bisa, dole mun ba ku certificate. Da certificate nan yana gwada mutanen da suka tanye mu cikin aikin mu, saboda wani aka ba su certificate nan.
Mun gode sosai da samun ka, Mr. Idrisu. Muna so kuma ka gaya ma mutane yanda in wani kuma na neman maybe ya join ka ko kuma a'a, kai wane ne cikin wanga kungiya?
Okay, numbers mu na kan online. Na buga number na kuma 024 027 2011. Wanda ke bida taimako kungiyar mu ganna. In ka ce wanga number na link mu ba CEO na she ku zo ku taimako mu yadda dai aikin ne yi easy ba mu. Ka gani aikin taimakon mutane cikin community ba aiki kankani ba ne. Amma insha Allah kuka zo on board, mu ba NGO na ba mu ba report ba ne. Muna ba wani ake ce shi appraisal report, evaluation report and assessment report. To shi in once ne ka zo wurin mu, program ga kafin gobe na ka report.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wow. Me yasa kake faɗi haka da kamin gobe ka gani?
Ka gani a NGO da yawa na Ghana nan ga, in ka ba su kuɗi a ji a ci sha zama ke ba yin program nan ma. Wadansu suka ce suna duban mayaka. In ka zo an ba su kuɗin 1000 suna duban guda.
Na yi imani ku ba haka da ku yi ba.
In ka duba manyan mu na kowa na da aikin shi. Ba kuɗin wani dai survive na ba, ni na da mata na da yaro.
Wato tausayi ne kuke son ku taimaka mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mun gode sosai da samun ka, Mr. Idrisu Isaka. Mun gode sosai. To, Hausa Television shin ce ma muna fari da irin ku. Allah ya taimake ku, mu kuma Allah ya taimake mu. Kowane lokaci kuke neman mu kuma Hausa Television da mu biyo ku. Mun gode. To, ba damuwa. To jama'a, kamar yadda kuka sani, Hausa Television kenan muke nan ga daga SHTV. Shi sa jama'a muna cikin gaya muku kuma kar ku gaji da mu. To karshen dai bukin duka kenan, ku like mu, ku add mu, ku subscribe mu, kuma ku share mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abdullah Alhassan Balan Balan, Hausa Television.
Hausa Television.